Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan ya ajiye wayar ya kalli Rumana da har yanzu kanta ke ƙasa. Ya ce, zuba min kaɗan sai ki haɗa min shayin nan, anjima na sha kunun. Da to ta amsa masa tana miƙewa. Ƙaton robar ruwanta da aka zuba kwanuka amfani a ciki. Ta buɗe ta ɗauki filet da cokali da kofi, duk da a wanke suke ta sai da ta sake ɗaurayewa. Sannan ta dawo inda take sai faman gyara mayafinta take da yake zamewa. Har ta kammala masa shayin ta zuba mishi fankaso uku. Ya isa haka, zuba min miyar a kai kawai. Da to ta amsa bayan ta gama ta ɗan kalle shi a ɗarar ta ce, ko a saka sallaya a ƙasa. Kai ya ɗaga mata yana ci gaba da danne a wayarsa. Ganin zai fara cin abincin sai ta miƙe za ta fita. Kefa, ya yi maganar ba tare da ya kalle ta ba. Ta ce, in ba na jin yunwa. Ta yi maganar cikin ina tana sosa gefen kunne. Manyan idanuwansa ya ɗago ya kalle ta, hakan ya sa ta saurin maida nata ta rusunar. Dawo ki zauna ki karya ko ranki ya ɓaci. Dawowa ce ta bi umarninsa. Za ta zuba wani fankason ya mata nuni da wanda ta zuba mishi. Duk jikinta tsuma yake, ita ce yau za ta ci abinci kwano ɗaya da ya Ahmad. Yanda ta takure kanta duk yana kula, amma sai ya kamar bai san tana yi ba. Ya ci gaba da cin abincinsa duk da baya mishi daɗi sosai a harshe saboda zazzaɓin da yake ji. Ga damuwar Samina tana nan daram a ransa, babu abin da ya ragu a ciki. Bai sake tanka mata ba har suka cinye ukun da ta zuba mishi, wanda shi ne ya cinye kaso mafi yawa a ciki. Buɗe kwanukan ya ƙara wasu ukun ya saka miya. Rumana dai sai kallonsa take yi ko motsi ba ta yi. Gabanta ya tura filet ɗin ba tare da ya ce uffam ba. Ta kalle shi da sauri suka haɗa ido. Yanda ya sake tsuke fuska ya sa ta mai da kanta ƙasa da sauri, ƙirjinta na lugude. Ta dai fahimci ita ce za ta cinye wannan kenan. Yanda bai sake bi ta kansa ba, ita ma haka ko kallonsa bata sake ba, ya ajiye kofin tea ɗin da ɗan saura a ciki alamar da ya ƙoshi. Me ya tuna kuma oho masa, sai ta ga ya jawo ledar da madara ke ciki ya fasa ɗayan sachet ɗin ya zuba a kofin da sukari. Sai Nescafe ya zuba sauran ruwan zafin kofin ya motsa. Gabanta ya ajiye ya miƙe, nan ma bai tanka ɗin dai ba. Da kallo ta bi shi har ya ɗauko ledojin jiya ya ajiye inda ya tashi. Ya buɗe robar ruwa da kwanuka ke ciki ya ɗauki kofi, sannan ya buɗe ƙaramin robar ruwan ya ɗebi ruwa. Zai ɗebi ruwa ne ya ga wayan babu komai. Miƙewa Rumana ce tana faɗin, babu ruwa ai, na je zan ɗiba a rijiya, wai gugan ta faɗa jiya. Bari na samo maka wajen Maman Amatullah. Bai ce komai ba ya miƙa mata kofin. Bata jima ba ta dawo ɗauke da ruwan leda a plate. Ko da ta ajiye a gabansa sai ya tsira ma ruwan ido kawai ba tare da ya ɗauka ba. Hakan ya saka Rumana tsayawa tana kallon shi ita ma. Babu ruwa ne a gidan sai wannan? Ya faɗa yana nuna plate ɗin. Na tambaye ta shine ta bani wannan, wai na rijiyar bai da daɗi sosai, su ma wannan suke sha. Plate ɗin ya tura gabanta da alamun ɓacin rai a fuskarsa kaɗan ya ce, ba ni wancan haka. Tamkar Ummu Rumana za ta fasa kuka haka ta ji. Yanzu mata ta yi mishi abin alkhairi kuma sai ya ce ta maida, to me za ta ce mata ita kuwa? Za ki ɗauka ne ko kuwa sai kin gama tunanin? Kafin ya rufe baki ta tsuguna ta ɗau filet ɗin ta fice cikin sassarfa. Jiki a sanye ta koma ƙofar ɗakin Maman Amatullah. Maman Amatullah da ke zaune tana ɗora zoɓo a robobin saidawa ta amsa Rumana da sallama tana faɗin, shigo mana amarya. Kunya duk ta lulluɓe Ummu Rumana ta ajiye filet ɗin ruwan tana magana cikin in'ina. Na Allah ki yi haƙuri, wai ya fi son na rijiya. Murmushi Maman Amatullah ta ce, amarya kar ki damu, haka maza suke. Abin da suke buƙata kawai suke so. Bara na ɗiba miki wannan ya fi ɗan sanyi. Rumana dai bata ce komai ba ta amshi ruwan tana mata godiya ta fice. Inda ta bar shi nan ta iske shi yana danna waya ta ajiye kofin ruwan a gaban shi. Gashi. Bai ce komai ba ya ajiye wayar. Tana cin abincin da aka saka ta ci dole tana satar kallon shi. Yanda yake shan magani kamar zai yi kuka. Sai ya yi kamar zai sha sai ya fasa yana matsa ido. Idan kuma ya jefa a baki da ƙyar yake haɗewa kamar zai yi amai. Ba sabon abu ba ne a wajenta tunda ta san baya son magani.
Ya ɓata lokaci sosai kafin ya gama shan maganin da bai wuce ƙwayoyi 6 ba. Ficewa ya yi mintuna kaɗan sai gashi ya shigo. Botiki ya ɗauka ya fita tare da ƙaramin robar su. Hakan ya sa Rumana miƙewa ita ma ta shiga tattare kwanukan da suka gama. Ta ɗauko wani filet ɗin ta juye kazar jiya ta ɗora a tiren da Zainab ta kawo abinci ta ajiye a gefe. Mamaki ya bata ganin yana ɗiban ruwa, da alama dai gugar ya fiddo dan ga ƙugiya nan a gefe ya ajiye. Kwanukan ta ajiye gefe ta koma ɗakin tana ƙoƙarin shiga ta tsinkayo muryar shi yana faɗin, "Ki kwashe kwanukan nan shi ma ki fiddo su." To kawai ta iya ce mishi. Yanzu ita ina za ta saka waɗannan kwanukan haka, duk da ba su da yawa. Ɗakin babu wani fili mai yawa da ya rage. Kuma dai bata ce za ta jera sa, kuma dai bata ce za ta jera su a ƙasa ba. Haka dai ta gama fidda su ta ɗauki robar ta kai mishi, sai da ta ɗauraye shi sannan ta ajiye. Ya ɗauki wanda ya cika da ruwan ya kai ɗakin, ita ko sai kallon shi take. Dan robar tana da girma amma ya cika ta. Ruwan ta ɗiba a ƙaramar roba ta koma gefe tana wanke kwanukan. Shi kuma ya ɗauki robar da ta ajiye ya maida shi ƙofar ɗakin su ya ajiye. Inda ya cika botiki, idan ya cika botiki sai ya je ya juye. Hakan da Rumana ta gani ne ya sa ta miƙewa ta bar wanke-wanken, idan ya cika botikin sai ta je ta juye. A haka har suka cika robar da botukan uku, biyu na roba ɗaya na ƙarfe. Ƙarasa wanke-wanken ta zo tana yi, shi kuma ya ɗauki ruwan bokitin ƙarfe ya nufi bayi. A lokacin kuwa Mama Amatullah ta fito riƙe da Amatullah tana kuka. Rumana ta yi murmushi tana kallon su da faɗin, "A'a Amatullah, yaya dai?" Rigima kawai mara dalili. Ɗan zoben da na rage na ƙasan botiki ta zubar min a ɗaki shine kuma ba zan goge ba sai na bar mata ta yi wanka a ciki. Rumana ta ce, "Lalle Hajiyar ɓarna kenan. Ina yaya na shi kuma? Ban gan shi ba tun da na tashi." Wannan ai tun jiya ba ma ya gidan. Da ƙanwata ta zo jiya da yamma ya maƙale mata sai da ta tafi da shi. Allah sarki, to Allah ya dawo da shi lafiya. Rumana ta faɗa tana kama Amatullah ta rarrafo zuwa wajenta. Ɗaukar ta ce ta zauna a bakin rijiyar tana mata wasa. A haka Ahmad ya zo ya wuce su. Ƙin shiga ɗakin Amatullah ta yi har sai da ya leƙo kamar an ce ta ɗago sai suka haɗa ido. Zo nan ya faɗa kawai yana sakin labulen. Miƙewa ta ɗauke da Amatullah ta nufi ɗakin. Tsaye ta iske shi yana taje sumarsa a gaban miro ta ce, "Gani yaya." Bai tanka ba sai da ya gama ya ajiye kum ɗin yana faɗin, "Bara na je can gida, baba na kira na, na ga babu abin girki ko?" Ta yi jim saboda bata gane kan tambayar ba. Katse mata tunani da cewa, "Risho nake nufi ko abun gawayi." "I babu, amma ina ga za su kawo yau suka ce." Ok kawai ya faɗa yana ƙoƙarin ɗora agogo a hannun shi. Me ya kuma tuna sai ta ji ya ja siririn tsaki tare da kunce shi ya buɗe jakar da ya ɗauki kaya ya jefa shi ciki. Ya zaro wani ya saka. Kumatun Amatullah da ke miƙa masa hannu tana son ya ɗauke ta ya ɗan shafa ya wuce su ba tare da ya ce komai ba. Rumana ta yi ajiyar zuciya bayan ya fice tana ɗan girgiza kai.
Tana tunanin ko yaya wannan zaman nasu zai kasance oho. Fitowa ta tsakar gida ta nemi Amatullah wasa inda Mama Ahmad ke ɗan mata hira daga kicin ɗin nasu tana girkin rana. Ita dai Rumana murmushinta ya fi hirar yawa, dan dama can ita ma ba mai yawan magana ba ce. Ta kuma kula Mama Amatullah akwai surutu. A haka su Fa'iza suka zo suka iske su sosai Rumana ta ji daɗin ganin su. Suka shiga ɗaki sai shakiyanci suke mata har da tambayar ta wai yaya jiyan. Dan sun ga ya Ahmad a gida yana ta ƙyallin angwanci. Duka ta kai musu suka kauce suna dariya, haka suka yi ta tsokanar ta. Kazar kuwa da suka gani sai da ta ɗiba musu suka kuwa ci suna faɗin, "Tunda ke tsoro ya hana ki ci, mu ko ci za mu yi." Rumana, wai dan Allah jiyan ƙwaya ta kasance? Rumana ta kalli Salima mai maganar tana faɗin, "Mene?" Gado Salima ta nuna mata da yin magana ƙasa-ƙasa kamar mai munafunci. Tashi Rumana ta yi tsaye ta ce, "O ni Allah, Allah ya shirye ku. Ni dai babu ruwana wallahi, ku je ku tambayo Ahmad ɗin mana." Zara ido suka yi suka ce, "Amma baki da man kai Rumana." Cewar Fa'iza, Salima ta ce, "A so take ya maida mu niƙaƙƙiyar gyaɗa ta ƙuli-ƙuli. Kin ga kuwa yanzu da muka haɗu da shi a gida sai wani cin magani yake yi. Ni kuwa a raina na ce har gulmarsa na yi. Na ce wai shi ya Ahmad ya ma yi auren ba zai canja ba ne?" Dariya Fa'iza da Rumana suka sanya. Salima ma mai magana ta taya su tana sake cewa, "Wallahi na zata yau zan gan shi fuska a washe."
Rumana ko sai kallon su kawai take yi tana taɓe baki. Ta ce, wai Salima, yaushe kyau koma haka ne? To Allah ya gyara lamarinki da wuri, ke ma dai na kula auren kike so. Fa'iza ta yi saurin faɗin, me take ci na baka na zuba? Wallahi malam ya ce mu ma mu kawo mazan aure, wai muna gama jarabawa aure za a yi mana. Abin da ya Samina ta yi ya tada hankalin kowa, ba za su sake yarda 'ya'yansu su yi zurfi a karatu ba, sai dai idan mijinka ne ya so ya kai ka da kanshi. Cikin maraice murya Rumana ta ce, kuma gode ma Allah ku da gashi za ku ƙarasa, ni kam na san ai na yi kenan. Kar ki ce haka wallahi, tunda ya Ahmad na son karatu zai bar ki ƙarasa. Allah dai ya sa kar bebin mai shigar sauri kawai. Hararta Ummu Rumana ta suka sanya mata dariya. Daga nan suka koma hirar Samina tare da wasanninsu. Har sa Rumana ta ce, Allah ya kyauta, to Allah ya shirye ta dai ita Samina. Amin dai su Fa'iza suka faɗa a tare. Su Fa'iza na gidan har Sadiya da Na'ima ƙanwar Rumana suka kawo abincin rana da 'yan tarkacen kwanukan da aka ƙara sai ma Ummu Rumana, har da ƙaramin risho da abun gawayi. Sai Abu da ke biye da su da ƙatuwar jarka Ahmad ta kaya da tarkacensa. Sai Abu da take biye da su da ƙatuwar jakar Ahmad ta kayansa da sauran tarkacen shi. Ahmad ko da ya fita damuwa ce fal a cikin zuciyarsa, kawai dai yana daurewa ne. Haka ya isa majalisar suka gaisa sama-sama tare da wasanni tsakanin suna tsokanar shi. Shi dai murmushi kawai yake musu. Daga nan ya ƙarasa gidan nasu, Ammi ya tarar da Mama Gaje suna aiki. Nan ya sunkuya gaida Ammi ta amsa da fara'a. Mama Gaje ko tashi ce ta buga tsaki ta shige ɗaki. Bai damu ba ya shiga ɓangaren iyayensa, nan suka gaggaisa. Har yanzu da zazzaɓi a jikinsa, gado ya samu ya kwanta. Ayya da ke kallonsa ta ɗora hannunta saman goshinsa tana faɗin, na albarka. Wai zazzaɓin ne har yanzu? Anya ka sha magungunan ka kuwa? A hankali ya ce, na sha Ayya, ba ni bargo sanyi nake ji. Babu musu ta ɗauko bargo ta rufa masa, a haka barci ya awon gaba da shi. Sai da aka kira sallah azahar Ayya ta tashe shi don yayi sallah. Ya alwala ya fito shi da Mudansir. A sauran gidan suka ci karo da Samina ta ci kwalliya za ta fita. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke idonsa, hakan ya sa ta ja siririn tsaki. Kasa jurewa mudan ya yi saurin kallonta yana cewa, ke, uban wa kike yi wa tsaki? Baki ta taɓe tana taunar cingam yana wani ƙasƙas ta fari da idanu da wanda ya tsurkuma. Bata kai ƙarshe bai sauke mata mari zai ƙara na bin Ahmad da ya juyo ya kalle su ya dakatar da shi da faɗin, kai wuce mu je mana. Samina kuwa sai ta fashe da kuka dafe da kunci da gudu ta juya cikin gida tana kwala wa Mama Gaje kira. Ahmad sun dawo daga sallah suka iske marin da mudan yayi ma Samina ya zama hayaniya a gidan. Dan kuwa Mama Gaje hannun Samina ta kamo har sashin sa Ahmad akan ba za ta yarda ba wai Ahmad ya samu dan ya daki Samina. Goggo Uffan bata ce ba sai Inna Asma'u ce ta tanka. Sai ko Ayya da ta idar da sallah ita ma ta fito ta taya Inna Asma'u. Nan ko abu ya zama hayaniya. Mama Gaje na ta daddatsa musu magana. Har malam da iya bata bari ba. Amin Rumana kam ai ta fi kowa shan zagi da sa'ayya. Ahmad ya raba ta gefensu ya shige ɗakin Ayya ya sake kwanciyarsa ko kallon ɗaya a cikinsu bai yi ba. Hakan da yayi wa ƙaramin ciwo yau Mama Gaje da Samina ba. Dan sun so ya tanka su hau kan shi. Mudansir kam cewa in har Samina bata bar sashinsa ba, wallahi dukan mutuwa zai lakaɗa mata. Abin da ya ƙara rura hayaniyar kenan, gashi su baba ba sa nan. Sai da iya ta shigo ta yi magana su Ayya suka yi shiru. Mama Gaji kam ai kamar tunzura ta aka yi ta zuba tsiya har sai da ta gaji ta yi shiru don kanta. Ko da Ayya ta shigo ɗaki nasiha ta yi ma Ahmad akan wannan sabon lamarin da ya shigo musu cikin gida. Ahmad da ke jin zazzaɓi ya ce, kar ki damu Ayya, ni wallahi abin su bai dame ni ba. Dan Allah kuma ku bar biye musu. Shi ma mudan ɗin zan mishi magana ya bar shiga harkarta tunda ba ta da kunya. Duk yanda yake tunaninta da yanzu ta wuce haka. Haka dai Ayya ta mai nasiha har yayi shiru. Dan shi wallahi yanda yake ji yanzu, ko yanzu Samina ta dawo ta ce tana son shi, zai saki Ummu Rumana ne ya sake auren Samina saboda tsabar tsananin son da yake mata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.